Amfanin tsamiya a jikin ɗan adam kashi na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A ci gaba da kawo muku magunguna masu amfani da muke a yau, da zaman duba yiwuwar ci gaba da kawo muku amfanin tsamiya kashi na biyu kamar yadda muka faɗa. Kaɗan daga ciki mun faɗi waɗansu: ana maganin sanyi da zazzaɓi, akan bai wa yara saboda tsutsar ciki, akan sarrafa 'ya'yan tsamiya domin maganin karaya. Ruwan 'ya'yan tsamiya na maganin bushewar ido, akan ɗisa shi a akan ɗan ɗisa shi a ido. Wasu daga cikin amfanin tsamiya sai sun ƙunshi abubuwa kamar haka: yaƙi don hana kamuwa da cutar kansa, kariya daga ƙarancin sinadarin vitamin C, sauƙaƙa ciwon zazzaɓi, kariya daga kamuwa da mura, taimakon jiki wajen narkar da abinci, sauƙaƙa cushewar ciki, ragewar jini, yawan kitse cholesterol kenan, taimako wajen inganta lafiyar zuciya. Kurkura ruwan tsamiya na sauƙaƙa warin baki ko ƙaiƙayi maƙogwaro da sauransu.
Na farko, ita kanta tana da wani sinadari wanda yake faɗa da duk wata cutar da yake cikin jini. Na biyu, tana da sinadari wanda yake kashe ƙwayan cuta kuma yake hana ƙwayoyin cuta shiga jiki. Tsamiya tana da sinadari wanda yake ƙarfafa zuciya kuma yana ƙara ma zuciya lafiya. Zuciyar da kitse ko mai ya mata yawa ko jini yake kasa wucewa ta wani rami sakamakon wata nama ko kuma wani kitse, to yawan shan tsamiya yana taimakawa. Idan mutum yana yawan shan tsamiya, idan mutum yana yawan shan tsamiya, amma tsamiyar da ake so ka shafa sabon tsamiya, kuma ba ka cika ta yawa ba, aƙalla bai wuce guda huɗu ba, ka samu ruwan da yake fiye wata, kuma ruwan ba dafawa ake ba, jika ta ake yi. In an jika ta ta kwana kuma sai a tace. To duk mutumin da yake da rikicin ciki ko kuma ulcer, tsamiya tana da sinadarin da yake gyarawa. Mutumin da yake da matsala na abin da ya shafi sanyin ƙirji ko tari ko yawan mura, tsamiya tana taimakawa. Sannan an gane cewa mutumin da kitse ya masa yawa, in nan yana yawan tafasa tsamiya yana sha, ana samun sauƙi da izinin Allah. To shin ita tsamiyan nan wani hanya ake amfani da ita? Hanya na farko suka ce daga cikin manyan abubuwan da take shine tana rage ƙarfin duk wata cuta da take cikin jini, kuma tana rage hawan jini a jikin ɗan adam. Kuma ita tsamiya tana da hanyoyi guda uku da ake amfani da ita. Ko ka samu ɗanye ka jiƙa, ko ka yi amfani da garinta, ko kuma a samu tsamiyan a dafa maka shi ka ajiye ruwan, ko kuma ka samu tsamiyan ya zamto kana yawan sa shi a cikin abin sha kana sha. Ana amfani da tsamiya na farko akan abin da ya shafi matsala na fata. Yanzu ka sami 'ya'yan tsamiya ka niƙa shi, da ka niƙa 'ya'yan tsamiya sai ka haɗa shi da mai ko ka haɗa shi da ruwa, sai aka shafa a duk inda yake da matsalar fata. Bayan awa ɗaya idan ka wanke, da izinin Allah za ka ga wajen ya canza. Ana iya haɗa ruwan tsamiya da zuma, yana maganin ciwon zuciya, yana maganin hawan jini, yana maganin cutar istoma. Sannan ana iya niƙa tsamiya a tankaɗe garin a haɗa shi da man shafawa, ana shafawa, yana maganin cuta na fata, kowane irin cutar fata. Yawan samun tsamiyar da bai wuce guda huɗu ba, a wanke shi da ruwan zafi, a jiƙa shi ana sha. Mutumin da yake yawan sha, Idan akwai cutar tsufa a jikinsa, yana iya samun waraka. Mecece cutar tsufa? Shine mutumin da shekarunsa bai kai ya kwanta ba, za ka same shi da hawan jini, za ka same shi da ciwon suga, za ka same shi da ciwon istoma, za ka same shi da ciwon kafa, za ka same shi da ciwon baya. Abubuwan da suke kawo waɗannan cututtuka, kamar yadda Abu Marwan al-Andalusi ya kawo, ya ce na farko, ɗan adam da bai kula da kansa. Ta yaya ɗan adam zai kula da kansa? Shine ya zama dan kana takaman kana da wadata, kana da rufin asiri, in dare za ka sa nama a gaba sai ka ci iya cinka, sai kuma ka ɗauko wannan oriba ɗin nan mai sanyi sai ka sha. Sannan in ka tafi gida kuma akwai damun fura da aka maka ya ji siga, shi ma ka ɗauka ka sha, kuma haka za ka kwanta. Na farko dole ciki ya lalace, na biyu dole ka samu tumbi, na uku dole ka samu kitse, na biyar duk lokacin da waɗannan abu suka yi yawa a jikinka, kana zuwa likita zai ce nauyinka ya kai matsayin da za ka iya kamuwa da cutar siga a kowane lokaci. To ita tsamiya idan mutum na yawan tafasa ta yana sha, amma in ka tafasa ta da yawa ko ka samu tsohuwar tsamiyar da ta mutu, za ta tayar maka da isoma ne. Kuma ana so kar ta wuce guda huɗu, kuma ruwan kar ya wuce fiye wata. Kuma in aka dafa ruwan, ake so ka dafa ruwan zafin, sai ka juya tsamiya a kai, sai ka rufe, ka bar shi na awa 1 ko minti 30, sai ka tace. In kana da zuma sai ka sa. Ana so wannan da safe kafin ka karya ka sha komai kankantan kofi, da rana kafin ka ci abinci ka sha, da dare kafin ka kwanta. In kuma kana jin tsoron abin da kake ci maiko ya yawa da guba, kana gama cin abinci sai ka ɗauko sai ka sha. Amma suka ce in ka haɗa tsamiya da citta kana tafasa su kana sha, suka ce bayan ya yi maka maganin kitse, kuma duk abin da yake maranka da izinin Allah da ka samu sauƙi. Mace ko namiji da yake da cutar gashi, yana samun yawan zuban gashi, to yawan amfani da ita kanta dafaffen ruwan tsamiya ana sha yana magani da izinin Allah. Sannan duk mutumin da likita ya ce masa jininsa ya yi kauri, ma'ana yana da daskararren jini, tafasa tsamiya ana sha yana taimakawa. Sannan ita kanta tsamiya yawan shanta tana ba da kariya wa namiji da mace daga cutar kansa na kowane iri a jikin mutum. Sannan mutanen da suke fama da ciwon jiki da kuma ciwon fata, in suna yawan tafasa tsamiya suna sha, tana kashe cutar fata da take cikin jini. 'Ya'yan kuma in aka nika ana shafawa, tana magani sosai da sosai akan cutar fata. Yawan tafasa tsamiya ga mutumin da yake da tsohon cutar istoma ana samun sauƙi da izinin Allah. Yawan amfani da tsamiya yana maganin ciwo wadda ake cewa amradu sukar, shine aka ce ciwon diabetes. Ba diabetes ɗin yake warkarwa ba, ƙibar da zai kai ka a ce ka kamu da ciwon diabetes shine yake yi. Domin na farko suka ce yana da manyan sinadarai da suke taimaka ma ƙashin mutum, kuma yana taimaka wa mutumin da yake fama da matsala na cuta na jaundice. Mecece cutar jaundice? Suna irin yaran da ake haifansu wanda suke fama da matsala na sankarewa, a ce suna da iska ko suna da wani abu. Sannan ita kanta tsamiya yawan shanta a cikin ruwa tare da haɗa ta da citta ana sha, in aka haɗa da tafannuwa, duk wani ciwon sanyi da yake jikin mutum tana magani. Sun haɗa abubuwa guda uku, suka ce waɗannan abubuwa da mutum zai lizamce su, insha Allahu ta'ala duk wata ciwo da take kada mutum sakamakon shekaru, Allah zai baka kariya. Na farko suka ce ka samu tsamiya, ka samu citta, ka samu tafannuwa. Waɗannan abubuwa guda uku in ka samo su, aka ce sai ka tafasa su a gu ɗaya. Amma tsamiyar kar ta wuce guda huɗu, cittan kar ya wuce guda ɗaya, tafannuwan kar ta wuce dunkuli ɗaya. Aka ce ka tafasa su kawai, ka sa ruwan a cikin flax. In kana buƙatan a matsayin shayi ne, to ka je ka nemo ganyen gwaiba ka sa ko ganyen mangoro. Suka ce to waɗannan sinadarai zai baka kariya da izinin Allah na duk wani ciwon da ka sani. In aka ce cuta ce da take taɓa ɗan adam, to kai ka samu kariya, sai dai kawai ka bauta ma Allah, ka nemi wani taimako.